Littafin Bayan Wuya, kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Littafin da ya samu rubutowa daga Fati a Friend, ni kuma naku ɗan Bello na kawo muku shi domin faɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗantarwa da dai sauransu. Na gode. Ke Fatima, wato zama ma kika yi wanki da guga da na sa ki fa? Ki yi haƙuri Maryam, yanzu zan gama, yunwa nake ji sosai, don Allah ki yi haƙuri. Jar uba, yanzu don iskanci sai kin gama cin abincin za ki yi abin da na sa ki? Kai kai kai, lafiya nake ta jin hayaniya? Umma, wai dan iskanci, wai dan iskanci na sa Fatima wanki da guga, shine wai sai ta gama cin abinci za ta yi. Ke Fatima, lalle wuyanki ya yi ƙarfi. Karɓan kwanon abincin Umma ta yi, ta juyewa kaji shi tas. Umma, don Allah ki yi haƙuri, don Allah yunwa nake ji wallahi. Cikin shashshekar kuka ta taso ta riƙe Umma wacce ke ta ƙoƙarin juya abinci wa kaji. Finciko ta Maryam ta yi, ta jawo ta baya. Don Allah ku yi haƙuri Umma. Kan sanda ta nakaɗe Fatima iya ƙarfinta. Kafin nan ta ce, Umma ƙyale ta. Wanki kuma sai da ta yi shi iya yi har da ƙari. Umma ta kawo mata nata. Kuka ta yi sosai kamar ranta zai fita. Wankin ta gama, ɗaki ta nufa ta zauna kusa da wata wacce ke kwance ba ta da lafiya. Mama, kin ga irin wahalar da nake sha a gidan nan kamar ba a gidan ubana ba. Abba ya tafi ya bar mu, ga matarsa na wahalar da mu. Mama, don Allah kar ki tafi ki bar ni a gidan nan ni kaɗai, za su kashe ni. Mama, za su kashe ni. Rungume mama ta yi tana kuka. Ɓacin rai ita kanta mama sanda ƙwalla suka zubo mata. Wannan kenan labarin wacece Fatima. Sunana Fatima Ibrahim. Muna zaune a garin Katsina, Iga ɗin Dutsen Ma. Mahaifina, mahaifiyata ni kaɗai suka mallaka a matsayin 'ya. Duk wani gata da ake buƙata na same sa a gun. Duk da mahaifina ba mai kuɗi ba ne, kasancewar mahaifiyata ba ta ƙara haihuwa ba. Kakata ta sa mahaifina a gaba wai lalle lalle sai ya ƙara aure. Babana ya ƙara aure. Mahaifiyata ta jure duk wani wulaƙanci da matarsa ke mana da baba, dan ma baba ne ya sa take ɗan raga mana. Kwana a tashi ba wuya. Na kammala secondary school ɗina. Wata ran babana ya fita aiki don shi ɗan taxi ne. Tsautsayi ta ritsa da shi, a nan dai Allah ya karɓi abunsa. Mun ji mutuwar baba sosai. Daga haka ne mama ta kamu da wani ciwo da muka rasa gane kan ciwon saboda ba mu da kuɗin kai ta asibiti. Matar babana wacce a yanzu muke kira da Umma tana da yarinya ɗaya da babana mai suna Maryam wacce na girme ta da shekara 2. Maryam tana SS2 yanzu haka, sai dai Umma ta mara mata baya tana tsola tsiyarta iya son ranta. Komai na gidan ni nake hatta girki. Maryam ba ta iya girki ko da na ƙwayan zarra. Haka nake har kullum zaman gidan saboda ba mu da gurin zuwa. Ga mama ba ta iya ko magana. Balle ta faɗa min inda 'yan uwana suke domin in je in samu sauƙi a wurin. Ke Fatima, uban wa kika ajiye zai miki wanke wanken? Ok, kenan kin bar mu kenan, mu ne bayan kenan, mu baki ki ci kuma wanke wanken ma mu dawo miki. A lokacin Fatima har ta fara bacci. Cikin bacci nake jin ana ta min surutu. Miƙewa na yi ina murza idanuwana don ko kaɗan baccin bai ishe ni ba. Ki yi haƙuri Umma, yanzu zan je na yi aikin har kar Allah ya sa ki jira ni in je in yi, kin ji ko? Fita Umma ta yi ta bar ɗakin ba shiri. Na fito daga ɗakin, tsintsiya na ɗauka na fara sharan tsakar gidan. Ciki na ya soma ciwo.
Ba shiri na duƙe ƙasa, yunwa nake ji sosai, ga mamana ita kanta bata ci komai ba. Miƙewa na nufi inda Umma da Maryam suke zaune. Maryam na same su sai faman shafe-shafe take yi, wani abun ma baya mata kyau, amma ita ala dole sai ta yi ‘yan gayu. Zuwa ne kusa da Umma nan shiru, can Umma ta ɗago ta kalle ni, ke kuma lafiya kika zo kika zauna min anan kika sani a gaba? Umma, dan Allah ki taimaka min da abinci, yunwa nake ji wallahi, ciki na ma ciwo yake yi, ga mama na. Dakata, ubanki ne ya kawo min abincin da zan dafa in baku daga ke har uwar taki? Maza tun kafin raina ya ɓaci ki bar nan. Miƙewa na jiki ba ƙwari na koma na ci gaba da sharan. Ka ji mai ya da iskanci, to baki isa ba, ki gama ina jiran ki. Ki share ta ummata, so take ta cinye mana ɗan abincin namu, mu kuma mu zauna da yunwa. Magana Maryam take tana hararanta, suka ƙaraci zagin su. Daga bisani Maryam ta zari jakarta ta fita, Umma kuwa sai kuranta mata kai take yi. Ina gama shara na hau wanke-wanken kwanuka. Bayan wanke-wanke mai uban yawa kamar gidan cin abinci. Wanke-wanke na yi amma cikina ciwo yake min. Daidai na zo kan tukunyar abincin jiya da daddare. Kankaran ƙanzon shinkafar na fara yi. Ina ci ina sharan ƙwalla da ke zubo min. Ban ankara ba sai dai na ji ana kwara min ruwa. Ihu na sa na miƙe tsaye. Ruwan kumfan wanke-wanke Umma ta watsa min. Ki ci gaba da cin ƙanzon. Na ce ki ci gaba da ci. Ki yi haƙuri Umma. Kafin na ƙarasa zancen ta hankaɗa ni na faɗa saman kwanukan abinci. Ta juya za ta tafi. Na je gabanta da gudu ina kuka, don Allah Umma ki taimaka min da abinci na na bawa mamana don Allah. Wato ke horo ko? To ba zan bayar ba, ta mutu da yunwa tunda ba uwata ba ce. Kuma ki je ki gama wanke-wanken ki yi ɗiban ruwa. Kuma wucewa ta yi ciki jiki ba ƙwari wurin ina kuka haka na miƙe na ci gaba da wanke-wanken. Can wata dabara ta faɗo min. Cikin sauri na gama na je na ɗauko hijabina cikin sanda na fita na bar gidan. Ban tsaya ko ina ba sai wajen abokin babana, Baba Hashim. Tun kan na kai gidansa na gansa ya shiga wani shago. Jiransa na yi a waje har ya gama sayayya ya fito. Ina wuni baba? A Fatima ke ce? Ya gidan? Ya jikin maman taki? Ta ji sauƙi? Baba to madalla. In je dai ba komai ko? Baba dama mama ce tun jiya da rana rabonta da abinci kuma Umma ta ƙi bata. Shi na ce bari na zo gurinka ka taimaka min. Shi kansa baba ya tausaya min don har sanda shi ma ya yi ƙwalla. Don akwai randa Umma ta biyo ni cikin unguwa tana duka na, shi ya cece ni don shi ma sanda ya kwashi rabonsa zagin agunta. Ki yi haƙuri Fatima, ki ƙara haƙuri da maman Maryam ko don mamanki da bata da lafiya. Bayan wuya sai daɗi, kin ji ko Fatima? Gyaɗa masa kai na yi ina sharan ƙwalla. Shi kansa sanda ya share ƙwalla da suka fito masa kafin ya sa hannu a aljihu ya ce 500 ne, babu yawa, ki yi haƙuri kin ji ko? Cikin kuka na karɓa ina ta masa godiya. Gyaɗa masa kai na yi ina sharan ƙwalla. Shi kansa sanda ya share ƙwalla da suka fito masa kafin ya sa hannu a aljihu ya ciro 500 ya bani ya ce min ki yi haƙuri Fatima, babu yawa. Cikin kuka na karɓa ina ta masa godiya. Kuka baba yake sosai saboda ba haka nake ba sanda babana ke da rai. Ban wuce ko ina ba sai wajen mai shayi aka haɗa mana da indomi. Gida na nufa cikin sanda na shiga ɗakinmu na buɗe ledan na ɗaga mama na fara bata abincin. Umma ce ta faɗo daga bayan gida tana ‘yan waƙe-waƙenta, ai yara iye ala gidigo, ai yara iye ala gidigo.
Ƙanshin me nake ji haka? Daga ina wannan ƙamshin yake zuwa? Ke Fatima, kina ina? Baki wankin ba, baki ɗiban ruwan ba, kin koma bacci ko? Shegiya, ko dai kina da ciki ne kin kwaso mana abun tsiya abun kunya? Ai kuwa da na ci ubanki. Gadan-gadan ta nufa ɗakin ta bankaɗo. Me zan gani haka? Indomie, indomie ko lalle wato sata kika fara yi min ko? Kika soma uwarki indomin ko? Sata, sata Fatima. Gyaɗa kai na fara yi alaman a'a. Ina Umma ta riga ta finciko ni daga ni har ledan indomin ɗin. Muka yi waje. Mama kuma sai faman ɗaga hannu take yi, hawaye na zuba a ƙuncinta. Wato kin fara sata ko? Ina zuwa, jira ni a nan. Umma, don Allah ki yi haƙuri, ba sata na yi miki ba. Ko sauraro na bata yi ba, ta nufi ciki wata sharɓeɓɓiyar wayar wuta ta ɗauko. Ina ganin haka na ɗau na kama ihu ina roƙonta, don Allah Umma ki yi haƙuri, wallahi ba sata na yi miki ba. Ina ce ke baki da hankali ko? To yau za ki gane kuranki, sai na ci ubanki a gidan nan, 'yar iska mara mutunci. Zuga min wayar wutan Umma take ta shiga yi ta ko'ina. Ihu nake yi ina neman ceto. Sanda ta ruguta ni iya mai isarta, sannan ta ɗebo ruwan sanyi ta watsa min ko'ina a jikina ya fashe, sai kuka nake yi, sai da na yi kuka mai isa ta. Wayyo, don Allah Umma ki yi haƙuri. Abin da nake ta kira kenan cikin bacci ina hawaye. Ji na yi an watsa min ruwa. A tsorace na miƙe ina kiran babana. To bacci ya miki daɗi har da mafarki ko? Gyaɗa mata kai na yi alamar a'a. Ita kuwa ta riƙe ƙugu tana dariyar mugunta. Ina ruwan da na ce ki ɗebo mini? Sosa ƙeya na fara yi, hawaye na bin fuskata, ga jikina da ciwo yana yi min zafi. Umma, yanzu zan ɗebo. Iccen kusa da ita ta zara ta kai min duka. A ɗari in samu na waske. Ina fita na ga ana sauke Maryam a mota. Wani saurayi ne kyakkyawa ba laifi. Baby, waccan wane ce ta fito daga gidan kunnan? ‘Yar aikinmu ce, ka ganta ba tsafta ko bare kamun kai ko? A cewar Maryam, na ga jikinta duk ciwo ne, kuma ta fita da bucket daga wannan ne diya, share ta kawai. Shi kansa ya tausaya min, don duk wanda ya ganni a haka sai ya tausaya mini. Tafe nake ina duban ciwon jikina, ina sharan hawaye, ban ankara ba sai ji nake ana ta ce min sannu. Maryam kuma tana faɗa, muryanta na rawa. Haka ya sa wannan saurayi ya yi saurin juyowa suka yi ido biyu da Maryam. Kukan kura ta yi ta yau kaina da gudu, ni kuwa duk na gama tsorata. Ƙoƙarin guduwa na yi, amma ina, ta riga ta iso ni, ta riga ta iso inda nake. Saukar mari na ji a fuskata, ban ankara ba ko me yasa haka. Saurayi ya ɗan yi jim ya ce, to shikenan, ki yi haƙuri kin ji ko baiwar Allah, ki yi haƙuri, mu je ciki sai na ba ma iyayen naki haƙuri. Don Allah malam ka yi haƙuri ka ƙyale ni, har ka ja min wani sabon matsalan ɗin. Simi simi ya bar guri ya shiga motarsa ya tafi. Minti 30 na yi a wajen ina tsaye kawai. Na yanke shawarar shiga ciki ɗaukar bokatin. Na nufi cikin gidan, sai rabe-rabe nake yi na idanuwa. A ajiye na ga bokatin ba kowa a tsakiyar gidan. Hanyar ɗaki na nufa don ganin mamana kafin na je na ɗebo ruwan. Har kun gama iskancin naku? Ina jin haka na juya a tsorace. Umma na gani riƙe da ƙugu. Maryam na bayanta tana sharan hawaye. Magana ta soma yi mini. Wallahi, wallahi ba kan na ƙarasa maganan Maryam ta iyo kaina. Duka na ta hau yi Ta ko'ina kafin Umma ta yo kaina, sanda suka ji ko ƙwaƙƙwaran motsi ba na yi kafin suka ƙyale ni. Idanuwana duk sun gama kumbura kamar wacce idonta ke da ciwo. Wurgo min bokati Maryam ta yi, kuma ki je ki ɗebo ruwa ki kawo mini, ko kuma in ce kawai ki wanke min uniform ɗina na makaranta, in ba haka ba ki sha wanda ya fi wannan. Kin ji ko baki ji ba? Yar tsiya kawai, yar iska mara mutunci. Da ƙyar na iya tashi na ɗau bokatin. Duk wanda ya ganni a hanya sai dai a ta ce min sannu sannu. Ina zuwa bakin famfo ɗiban ruwan na ga ƙawayen Zainab da Shamsiyya a zaune suna hira. Da sauri suka yo kaina sun tambaye ni me ya faru, me ya faru, me ya faru, don Allah faɗa mana. Guri suka ban na zauna, na ba su labarin abin da ya faru. Sannu suka yi ta min. Zainab ce ta miƙe tare da yin barin je gida na ɗebo ruwan zafi a gasa min wajen saboda ciwon ya yi tsanani. Amsa mata muka yi da to. Cikin sauri ta fita, ba fi minti 10 ba sai ga ta dawo ɗauke da ruwan zafi da wani tsumma a hannunta. Nan fa suka fara gasa min jikina har sai da idanuwa na suka kukumbura. Ya yi min zafi sosai amma dole na haƙura. Can na tuna da zancen wankin Maryam. Ba shiri na miƙe na ce musu zan tafi gida ɗiban ruwan na yi na tafi gida abuna. Ina zuwa na dunkufa wanki, ina gama na uniform ɗinta, na fara na kayan da Umma ta ajiye min. Hakan ma na gama, zazzaɓi ya rufe ni. A hankali na lallaɓa na ƙarasa wankin saboda in na tsaya da wankin nan ni ma na san sauran. Ina gama wankin na nufi ɗaki domin na ɗan kwanta saboda yadda nake jin jikina. Ina kwanciya bacci ya ɗauke ni. Cikin bacci na ji ana kiran sunana. Firgit na miƙe na nufi na fita ganin Umma tsaye. Na'am Umma, gani. Wato bacci kike yi ko? Kin ma kuwa gama wankin da na sa ki? To maza ki hura wuta a ɗaura min girki, jollof ɗin shinkafa da wake nake so, kuma saurayin Maryam zai zo. Salon ya ce abincin bai daɗi ba, wallahi tallahi sai kin ga abin da na miki. Kin ji ko baki ji ba? Gyaɗa mata kai na yi na nufi ciki. Na nufi gaban murhu na ɗaura abincin. Abincin na yi iya ƙoƙari na. Na ɗanɗana a bakina na ji abincin gaskiya babu laifi, ya haɗu sosai. Haka na kwashe abincin a kula. Maryam da Umma kuwa sun dage suna ta gyare-gyare, a feshe nan a feshe can kamar wanda ɗan sarki ne zai zo. Ina zaune a bakin ƙofar ɗakin mu. Maryam ta nufo ni. Ya kin gama abincin ne? Na gama, na kai falo. To maza a tashi a shige ciki ɗaki salon kuma ki fito ba tare da na neme ki ba. Wallahi kika yi haka sai kin ga abin da na miki. Miƙewa na yi cikin sanyin jiki, dama na gaji. Ɗaki na nufa na gyara wa mama kwanciyarta, ni ma na kwanta a gefenta. Mota ce Camry ta faka, ƙirar Marsandi, ƙirar Camry mota na gani na faɗa na kuɗin a ƙofar gidanmu. Samari ne guda biyu suka fito cikin ƙananan kayansu, sun haɗu gaskiya babu laifi. Maryam ce ta musu iso suka shigo, sai hantsine-hantsinen fuska suke yi. Falo suka shiga suka zauna a kan kujera. Umma ta shigo suka gaisa, ba laifi abincin aka zuba musu suka fara ci. Ɗaya ne ya fara magana. Sweetheart, waye abincin nan? Ya yi daɗi kai abokina, ka dinga faɗan gaskiya ne. Murmushi Maryam ta yi, wato santi kake yi ko? To ko dai a sa maka filo ne? Har na fara cewa girki ya yi daɗi, ko dai bai daɗi ba ne? A'a wallahi ya yi daɗi da ya yi dole mu ba da tukuici a wannan girkin. Murmushi ta yi, ya sa hannu a aljihunsa, bandir ɗin kuɗi ya ciro ya miƙa mata. Cikin rawan jiki ta karɓa tana ta suburbuɗo musu godiya masu tarin yawa. Sai rawan jiki take yi tana wani karairaya. A haka suka gama suka fita. Ihunsu na jiyo, Umma Wallahi kuɗi da yawa fa suka bani, wai akan abincin yayi daɗi ne fa. To fa, ɗau kulan abincin ki kai mata ta ci ba don halinta ba. Ɗaukar kulan abincin Maryam ta yi, ina kwance ta shigo ta ajiye, ga abinci nan in kin ga dama ki ci. Na gode Maryam. Fita ta yi haɗe da yin tsaki. Saukowa na yi na ja kulan abincin, ina cikin ci na ji alamun mama ta tashi, na miƙe zuwa gare ta. Abincin na bata. Bata wani cin abincin sosai ba. Bayan awa ɗaya zaune nake a tsakiyar gida ina ma mama fifita, kasancewar duk na san na yi aikina na gama, na yi girki har mun samu mun ci ni da mama. Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata. Na gode.